Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. A yau za mu kawo muku wani sabon shiri ne da Salinga TV da ke giro domin a ilmantuwar ainihin masu kallon mu. Wannan kuma shiri sunansa Daga Bakin Mazan Jiya. Wannan shiri zai riƙa ainihin kawo muku hira ne da ainihin al'ummar Najeriya da kuma wasu ƙasashe ainihin na duniya baki ɗaya dangane da ainihin rayuwarsu, irin gwagwarmayar da suka yi domin ci gaban ainihin ƙasansu. A yau mun tattaki ne zuwa jihar Kebbi, muka tsaya a masarautar Zuru, inda muka ainihin leƙa gidan mai martaba Janar Sani Sami Gomotu domin ainihin tattaunawa da shi, wato Sarkin Zuru. Ga wanda suka sani, Sarkin Zuru a tsohon soja ne, kuma bayan ya ajiye aiki kuma ya shiga ainihin sarautar wannan gari na ainihin Zuru. Mun tattauna da shi tsawon lokaci inda ya mana bayanin tarihin rayuwarsa. A tashin farko ya yi mana bayani ne a irin gidan da ya fito. Bar mu ji wani irin gida mai martaba Sarkin Zuru Janar Sani Sami Gomotu ya fito.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, da farko ina muku maraba da zuwa a nan dandali na saboda tattauna abubuwa da suka shafi ƙasarmu da kuma rayuwata tun daga lokacin da na shiga soja ko makaranta, na shiga soja har zuwa yanzu. Kamar yadda aka sani, kamar yadda na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ni ɗan sarki ne daga Zuru. An haife ni ne a Zuru. Mahaifina Abubakar Sami, wanda ya sarauta a Zuru tun 1928 zuwa 45. Kamar da aka bida, ya rasu ne 1945, lokacin yana da shekara 3. Mahaifiyata Hausatu ta ɗauke ni muka koma gidanta na gargajiya. A nan ne ta tilasta aka sa ni makaranta na primary school a 1950. A 1950 na yi primary school a nan Zuru. A lokacin primary school ya kasu kashi biyu, akwai senior, akwai junior primary schools. Lokacin ba mu da senior primary school a ƙasar Zuru duka. So na yi junior primary school a nan Zuru. Daga nan muka zarce zuwa Kwantagora Senior Primary School. A Kwantagora 1954 zuwa 6 muka yi jarabawa, muka ci kuma na zuwa Provincial Secondary School a lokacin a Bida, wadda ake kira yanzu Government College Bida. A wurin na je 1957 zuwa 62, na gama secondary school a Bida tare da abokaina wanda muka gama tare, Janar Babangida, Janar Ratsa, Janar Garba Duban, Janar Sani Bello, Janar Magoro da wasu. Da mu 16 ne a ajinmu muka ci jarabawa mun shiga soja. Kamin wannan lokacin kudurina ni na in zama likita. Allah bai nufa ba. Sardauna ya aiko da Hafsa na army ɗaya, Janar Gowon kenan, lokacin yana captain, da Daku Galadima, shi ma minista ne a lokacin Sardauna. Su suka zo suka yi mana lacca a Kaduna na neman waɗanda za su gama secondary school 'yan arewa, ana so su shiga soja. Daga wurin ne na canza shirin da na yi da na zama likita, muka karkato muka ce za mu shiga soja. An jaraba kuma mun ci sosai, muka wuce. 1962 December, bayan mun gama jaraba mu ta secondary school, shine muka wuce zuwa Kaduna, lokacin Nigerian Military Training College ake kira makaranta ta horar sojoji, hafsoshi. Mun yi wata 6, za ka rarraba mu ƙasashe daban-daban. Janar Babangida da Garba Duba da Magoro sun je India, da ni da Nasko da marigayi Indakosu da Nataniya na samu muka je Turai. Wasu sun je Australia, wasu sun je Ethiopia, wasu sun je Canada. Duka a lokacin ana rarraba ko'ina. Can kuma na gama a Turai ɗin 1963. Da muka gama course na horon ƙananan hafsoshi, aka kai mu wata ƙungiya nan ta sojoji a Turai, muka ɗan zauna na wata 3 ko 4 da attachment kenan a lokacin, kamin mu dawo gida. Da muka dawo shine aka kawo mu nan Kawo Third Battalion, tana cikin battalion da muke da da a lokacin da na farkon farko. Mun zauna a wurin shekara 63 zuwa 66, lokacin da unfortunately aka yi wannan coup. Coup ɗin nan muna yan ƙananan hafsoshi ne, ba mu san abin da ke gudana ba. Don Nzeogwu da aka ce sun haddasa wannan, ga ofishin shi, ga ofishina, amma ba mu san abin da ke gudana ba. Yan yara yan ƙanana kullum suna hitawa da safe da rana ana training, don aikinsu na training. Ba wanda ya zata cewa suna training ne saboda wani abu daban. Aka waye gari aka ce gashi sun hita sun yi ɗan training hanyar Zaria, suka dawo cikin gari, ashe an wuce gidan Sardauna. Aka je aka yi ɓanna ɗin nan, mu ba mu sani ma ba, wayan hafsoshin da ke nan bataliya. Sai da asuba aka ce ga abin da ya faru, muka hito aka yi mana irin emergency abin nan da ake yi da ɗin nan, in an busa bigla duk kowa zai fito football field. Muka hito aka ce mu je mu zagaye bataliya. Muka zagaye, gari na wayewa aka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ba mu ji daɗi ba. Allah ya sauwaƙe. Daga wannan ne muka shiga rikuta iri-iri. An yi counter coup, an yi counter coup, an yi counter coup, ba iyaka. Wayannan duk a bayanan mu ne duk aka yi wayannan duka. Muna haza lokacin da Dimka ya nashi. Lokacin ne ne commander a Dogon Barracks.
Lokacin da Dimka ya yi wannan yunkuri da sassahe, yan ne ne kwamanda a nan Dodan Barracks. Lokacin General Joseph Joe Garba ya koma minista, sai a ya faɗo a kaina. Ne na karɓi ragaman mulki a nan. Na aiki da Murtala Muhammad a lokacin. Ya je ta Allah ne ke yin abunsa. Kowa ya san Janar Musa shahararren gogaggen hafsa ne wanda baya ɗaukar reni. Duk da haka ya yi ƙoƙarin shi. Lokacin da kuma mun shirya mishi tsaro na Federal Brigade of Guards kenan lokacin, amma ya ce ba ya buƙata duka, ko escort ma ba ruwan shi, zai je office ba ruwan shi, zai je airport ma duk kun gani a lokaci duka da sauransu ɗin nan, har da Allah ya kaddara aka yi wannan hudun. Ni na tashi da safe, na gaya ma Janar Danjuma, lokaci yana Chief of Army Staff. Na ji murya fa na wani abokin sojanmu Dimka, shi ne ya yi announcement. Aka ce maza maza mu dage don office na wana nan next to Dodan Barracks na president. Na sheka office, kowa da gudu. Ma'aikata na headquarter nawa, Allah ji kansa Captain Wase wanda yi gwamna a Kano, shine staff captain officer nawa a lokacin in charge of administration. Shi ne kawai rage a office. So mu biyu muka yi ta wannan zirga-zirga ɗin, muka yi ta baka da baka da Dimka, don office na ana nan, gidan rediyo na can baya ba nisa. Ya can ba mu tashi wurin ba, zai demolition na Dodan Barracks. Ya ce to ka yi mana.
Masu kallon mu, a kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin ci gaba da yadda hirar tamu ta kasance da mai martaba Janar Sani Sami Gwamatu, wato Sarkin Zuru. A kasance da Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana liking, ana subscribing channels ɗinmu na YouTube, ana following ɗinmu a Facebook page ɗinmu na Facebook da kuma Instagram da kuma Telegram da sauran social media channels. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin Huzefa Ibrahim da riƙe mana kyamara, ni Salisu Umar Salinga da na shirya na gabatar cewa mu kasance da Salinga TV a kodayaushe. Mun gode.